Ƙaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 3 cikin wata na 9 a cikin shekarar 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin abincin yinin nan da a turanci ake kira Open Heavens Devotional, wanda Pastor E.A. Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Kan jawabi da aka ba mu a yau yana cewa mazaunin Allah na musamman da ma'aikata. Mazaunin Allah na musamman da ma'aikata. Inda aka ba mu karatu gurare kashi biyu ne, Korintiyawa ta fari Sura 3 aya 16 zuwa 17 da kuma Ayyukan Manzanni Sura 27 aya 31 zuwa 36. Bari mu fara da Korintiyawa. Korintiyawa ta fari Sura 3 daga 16 da 17. Ashe ba ku sani ba ku haikalin Allah ne, Ruhun Allah kuma na zaune a zuciyarku? In wani ya ɓata haikalin Allah, to Allah zai ɓata shi, gama haikalin Allah tsarkake ne, ku kanku haikalinsa ne. Sai mu tsallaka ko kuma mu koma Ayyukan Manzanni Sura 27 daga 31 zuwa 36. Sai Bulus ya ce da jarumin yaki da kuma sojojin, wato sojan, in mutanen nan ba su tsaya cikin jirgin nan ba, ba yadda za a yi ku tsira. Sai sojan suka yanyanke igiyoyin ƙaramin jirgi suka bar shi ya bi ruwa. Da gari ya yi kusan wayewa sai Bulus ya roke su su taɓa ɗan abinci, ya ce, yau fa kwana 14 kenan kuke zaman jira, ba wani abin da kuka ci. Saboda haka ina rokanku ku ci abinci don lafiyarku, tunda yake ba wanda ko gashin kansa zai yi ciwo a cikinku. Da ya faɗi haka, ya ɗauki curin gurasa, ya yi godiya ga Allah a gabansu duka, sa'an nan ya gugutsura ya fara ci. Sai duka suka farfaɗo, su ma kansu suka ci abinci. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa da karin a wannan ranan. Bari mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya kawo a yau. Ƙaunataccen Ubangiji, a nasi ku gafarce ni, nasi na daga inda muka yi karatu a Korintiyawa ta fari Sura 3 aya 16. Nasi na daga Korintiyawa ta fari Sura 3 aya 16. Ashe ba ku sani ba ku haikalin Allah ne, Ruhun Allah kuma yana zaune a zuciyarku? Korintiyawa ta fari Sura 3 aya 16. Ashe ba ku sani ku haikalin Allah ne ba, Ruhun Allah kuma na zaune a zuciyarku? Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar wannan, amin. Bari mu ji fassarar sako a wannan ranar. Kaunataccen Ubangiji, duk wani wanda yake ɗa na Allah ne, to lalle ne an yi shi ya zamanto wanda yake ɗauke da ma'ajin ruhaniya, wato ruhu na Allah. Wato kaunatacce, duk wanda ya karɓi Allah ya zama ɗa na Allah, yana ɗauke da ruhun Allah, ya zama ma'aji na Ruhu Mai Tsarki. Don haka, ko da yake mu ƙera ne daga ƙasa, amma duk ‘ya'yan Allah suna da wato ikon allantaka, ikon allantaka, domin kasancewar Ubangiji wanda yake cikinsu. Idan muka duba Yahaya ta fari Sura 4 aya 4, Ya bayyana mana cewa akwai wanda ke cikin mutum idan an karɓe shi. Yahaya ta fari Sura 4 aya 4. Don haka Allah yana iya amfani da kaunacece domin ya ga cewa ya mori gagarumin ayyuka. Kaunataccen Ubangiji, kada a raina a kasancewa cewa Ubangiji yana iya amfani da kaunacece domin ya ga cewa ya kawo canji cikin rayuwa, cikin iyali, cikin garuruwa, cikin birane da kuma ƙasashe. Wato Ubangiji zai iya amfani da kaunacece domin ya kawo wannan canji ko kuma cin gaba. Kaunataccen Ubangiji, ba wai kasancewar yadda siffan mutum yake ba ne, a'a, ba wai kuma irin ilimi da ake da shi ko kuma hikima ba, babu. Wayannan duk ba su ne ba, amma ya dangana ne ga Yesu Kristi cikin rayuwar kaunacece. Wato idan an karɓi Yesu kuma Yesu yana cikin kaunacece, kamar yadda muka gani cewa akwai Ubangiji Allah da ke kasancewa cikin kowa da ya karɓe shi. Yahaya ta fari Sura 4 aya 4, Yahaya ta fari Sura 4 aya 4. Kaunataccen Ubangiji, duk komin yadda mutum yake ganin kansa ko kaunacece ake gani kaman ana nan kankani, to ga Allah Ubangiji shi zai iya amfani da kaunacece domin ya yi gagarumin abubuwa. Kaunataccen Ubangiji, littafin Yahaya Sura 14 aya 12, littafin Yahaya Sura 14 aya 12 ya nuna mana cewa za mu iya mu yi ayyuka fiye da Allah Ubangiji Yesu, domin Yesu da kansa ne ya faɗa. A fassarar Hausa sun ce za mu yi abin da Yesu ya yi, amma fassarar Turanci ba haka ta faɗa ba. Fassarar Turanci ta ce za mu yi fiye da abin da Yesu ya yi. Kuma kaunataccen Ubangiji, ku tuna cewa wannan Yesu ne da kansa ya faɗa. Don haka idan ya faɗa hakan, hakan kuma za ta kasance. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Ayyukan Manzanni Sura 27 daga 27 zuwa 44, wato a ɓangaren da muka karanta, Ayyukan Manzanni Sura 27 aya 27 zuwa 44, za mu ga labarin cewa shi Bitrus ya zamanto an kama shi, wato shi na gidan yari ne. Bisa ga wannan kuma an ɗebe su ana tafiya da su domin a kai su ƙasar Roma. Suna kan tafiya kenan sai wata gagarumar iska ta taso, domin suna cikin jirgin ruwa ne. To wannan halin da aka faɗa a ciki ya nuna cewa lalle lalle mutuwa na hangansu. Don haka sai kowa ya juya ga Bulus domin me? Domin neman taimako. Godiya ga Allah Ubangiji domin shi manzo Bulus Allah ya yi amfani da shi ya ceci kowa da ke cikin wannan jirgin ruwan. Bulus ya gaya musu muddin suka kasance suna cikin wannan jirgin ba abin da zai faru da su. Don haka mun ga cewa ikon kasancewar Yesu Kristi cikin rayuwar Bulus shine ya ba da zarafi suka mori wannan kiyayewa. Kaunataccen Ubangiji, ashe kaunatacce ma za a iya zama cikakken shugaba, wato shugaba cikin nasara. Ashe kaunataccen Ubangiji za a iya zamanto wanda Ubangiji yana amfani da domin ya ga cewa ya kawo sauƙi ga dukkan wani damuwa da yake hangan mutane a cikin wannan rayuwa. Wato Allah Ubangiji zai iya amfani da kaunatacce domin kawo sauƙi Wa duniya. Haka nan kuma Allah zai iya amfani da kaunacece domin ya ga cewa ya kawo hawaye na murna, ba wai hawaye na bakin ciki ba. A'a, hawaye na murna ga jama'a, ‘yan uwa maza da mata da kuma makwabta. Kaunataccen Ubangiji, idan an fahimta cewa kasancewar Ubangiji cikin rayuwa shine yake marawa kaunacece iko na ayyuka masu kyau, wato ayyukan nagarta. Littafin Timoti ta biyu Sura 3 aya 17, Timoti ta biyu Sura 3 aya 17 ya ce, domin bawan Allah ya zama cikakke, domin bawan Allah ya zama cikakke, shiryayye sosai ga kowane kyakkyawan aiki. Wato duk wanda ya zama na Allah, Allah zai shirya irin kaunatattun nan su zama masu yin kyakkyawan aiki. An ce mana za su zama cikakku, shiryayyu domin kyakkyawan aiki. Amma fa kaunataccen Ubangiji, a tuna cewa lalle ne sai an yi zamar sarkaka, wato a tsarkake a rayuwa, idan ana so Allah Ubangiji ya kasance da kaunatattu. Ba za a yi zaman zunubi ba, ba za a yi kazanta ba. Idan muka duba inda muka samu nasi, wato Korintiya ta fari Sura 3 aya 16, Korintiya ta fari Sura 3 aya 16 ya ce, shin ba ku sani ba ku haikalin Ubangiji Allah ne, kuma Ruhunsa Mai Tsarki yana rayuwa cikinku? Don haka ana gaya mana mu haikalin Ubangiji ne, mu yi rayuwa mai tsarki. Bai dakata nan ba, idan muka duba Ishaya Sura 52 aya 11, Ishaya Sura 52 aya 11 ya ce, ku fita, ku fita, ku duka da kuke a ɗauke da keɓaɓɓen moɗar Ubangiji. Kada ku taɓa abin da aka hana, ku kiyaye kanku, ku tsarkake kanku, ku fita, ku bar wato a bar kasancewar zunubi. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine duk wanda yake so ya zamanto mazaunin Ubangiji, ya zamanto ma'aikata na Ubangiji wanda Allah na amfani da shi domin aiki, to lalle za a guji zunubi, za a fito daga zunubi, a zama koko ko moɗa da Ubangiji Allah zai amfani da shi. Kaunataccen Ubangiji, sandukin Ubangiji Allah ya kasance a gidan Obed Edom har watanni guda 3, kuma hakan nan Ubangiji ya albarkace shi gagarumin albarka. Za mu ga wannan a littafin Samaila ta biyu Sura 6 aya 10 da 11. Samaila ta biyu Sura 6 aya 10 da 11. Obed Edom gidansa yana nan a tsaftace, wato gida ne mai tsarki. Don haka sandukin Ubangiji da aka kawo masa a gida sai ta zama masa albarka da alheri. Mu tuna fa wannan sandukin ita ce ta kawo mutuwa da bala'i ga wa'yansu, wato a ƙasan Ashdod. Mun ga cewa wannan Allah nasu da aka kai sandukin Ubangiji aka sa a gabansa a can Ashdod, garin Ashdod, shi Dagon so kusan biyu uku yana faɗiwa yana rushewa, a zo a samu ya faɗi, ƙarshen ta ma an zo an samu ya fashe ya rurrushe ga baki ɗaya. Don haka sandukin Ubangiji, wato kasancewar Ubangiji duk inda take, idan tsarkakkiyar guri ne, to za a ga alheri, za a ga albarka. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi ya yi alkawali cewa zai zo ya ci ya sha da duk wanda ya ba da kansa, ya ba da zuciyansa a gare shi. Idan muka duba Ruya ta Yohana, wato wahayin Yahaya, Sura 3 aya 20.
Wahayin Yahaya Sura 3 aya 20 ya ce, "Gama ina tsaye a ƙofa, ina kwankwasawa, duk wanda ya ji muryata ya kuma buɗe ƙofar, zan shigo masa in kuma ci da shi, shi kuma da ni." Wahayin Yahaya Sura 3 aya 20. Ubangiji Yesu yau, kaunacecce, na bakin ƙofar zuciya ga duk wanda bai karɓe shi ba. Ubangiji shi ya halicce mu, yana da iko bisa gare mu, amma domin ƙauna da yake da shi, ya ba mu zarafi idan muna son sa mu gayyace shi, ya ba mu zarafi idan ba mu son sa mu juya masa baya. Kaunataccen Ubangiji, bari mu gayyaci Ubangiji Yesu Kristi, domin mu keɓaɓɓun mazauninsa ne da ma'aikatarsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin wannan. Amin. Inda aka ja hankalinmu addu'a ce, an ja hankalinmu ga addu'a. Uba, ka sa rayuwata ta zama ta musamman domin in zama ni ne mazauninka keɓaɓɓe da kuma ma'aikatarka. Ina roƙonka ka yi amfani da ni domin ka yi al'ajibai a cikin sunan Yesu Kristi. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka sa ni cikin rayuwata in zama keɓaɓɓen mazauninka da kuma ma'aikata. Ina roƙonka ka yi amfani da ni ka yi abin al'ajibai a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna cikin Karin Magana. Za a karanta Karin Magana Sura 7. Karin Magana Sura 7. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan ƙarshen makon aiki, wannan Juma'a ta zama mai albarka, mai alheri. Kada a manta, yau bita ne na Ruhu Mai Tsarki, wato Holy Ghost Service. Mu tuna, mu tabbatar mun yi kallo daga ƙarfe 6, mu tabbatar mun mori abin da Allah Ubangiji zai yi. Domin kan jawabin yau yana magana akan zama masu ba da ‘ya'ya, zama masu ba da ‘ya'ya. Yayin da ake kallo, a gayyaci saura su ma su yi kallo. Za a iya kalla ta YouTube ko Facebook da sauransu. Ubangiji Allah ya ba da zarafin moran wannan. Amin. Sai kuma gobe idan Allah ya nuna mana za mu sake jin wata fassara. Wassalam.